Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin hanyoyin da za mu bi wajen taimakawa al'imam Mahadi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif shine musuffantu ko siffantuwa da siffa na takwa. Taimakawa al'imam al-Mahadi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif dangane da ko a cikin al'amurorin addini shine musuffantu da siffa na takwa. Kamar yadda za mu gani a cikin hadisai na Ahlul Bait alaihimussalam, za su taimaka mana akan wannan da'awan ko iddi'a'in da muke yi na cewa siffantuwa da siffa na takwa yana daga cikin hanyoyin da za mu bi wajen taimakawa al'imam Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kamar yadda za mu gani ne a Nahjul Balaga, a lokacin da al'imam Ali alaihi salam ya aikawa da kwamandan shi na Basara saƙo ko leta inda yake umurtan shi da siffantuwa da siffa na takwa. Hakanan za mu gani a littafai na shi'anci kamar irin su Alkafi da sauransu, duka za mu ga hadisai masu yawa waɗanda suke yi mana bayani dangane da siffantuwa da siffa na takwa shi ne hanya mafi mahimmanci wajen taimakawa Ahlul Bait alaihimussalam baki ɗaya. To haka shi ma idan kana so ka taimaki imaminka, sauran hujjan Allah da ya rage a wannan doron ƙasan shi ne mai ka siffantu da siffa na takwa. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.